Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da wasu daga cikin jigajigai da muke da su a nan jiha, ƙwararru 'yan kishin ƙasa, ba ma a jihar Kano ba ma arewacin Najeriya da tarayyar Najeriya. Kamar yadda masu kallonmu da sauraro suka sani, yankin nan namu na jihar Arewa ina fama da ƙalubale daban-daban, wanda ifi bayyana jama'a suka fi jin sai yau da gobe shine matsala ta tsaro. Amma baya ga matsalar tsaron nan, akwai abubuwa da yawa waɗanda wasu sun bayyana, wasu kuma ba su bayyana ba, wataƙila suna matakin da iya waɗanda suka san da su su ne suka san da su. To yunƙurin ganin an samo da samar da gyara da kuma ɗaga martabar Arewa, aka samu wasu jajirtattu 'yan kishin ƙasa suka samar da wata ƙungiya ta farfaɗo da martabar Arewa, wadda aka sa mata suna da Turanci Northern Reform Organization. Yau cikin ikon Allah mun samu damar karɓar waɗannan wasu daga cikin shugabanni a wannan ƙungiya, inda za mu tattauna tsawon wannan awa guda, mu ji menene ija hankalinsu na ganin samar da wannan ƙungiya da kuma abubuwan da suka tsara za a yi ko kuma aka yi. A wannan zaure namu muna tare da babban sakatare na wannan ƙungiya, wato sakatare janar Malam Abdulkadir Yusuf Gude. Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Ya barka kare.
A kusa da shi akwai mai gidana, tsohon shugaban a kamfanin ɗab'i na Triumph, Alhaji Mahmud Audi Adana. Yallaɓai, muna maka barka.
Assalamu alaikum.
To kamar yadda na ɗan yi yar taƙaitacciyar shimfiɗa cewa waɗannan bayan Allah damuwarsu da halin da Arewa ta samu kanta a ciki, suka ga ya kamata kar su naɗe hannunsu, su yunƙura su ga wace irin rawa za su iya takawa don ganin an ci gaba da kare ƙimar da jihar Arewa take da shi ko shiyar Arewa take da shi, a kuma farfaɗo da wasu daga cikin martabobin da muka yi asararsu. Abu ne sananne yadda muka karanta mu 'yan baya-baya yadda jihar Arewa take da kwarjini da martaba a tarayyar Najeriya, yadda ko me Arewa ta sa a gaba in ta ɗaga kara, to fa ba wanda zai ci ƙyat. To amma dai masu kallo da saurare shaida ne yadda abubuwa suka zama a 'yan shekarun nan, sai dai a yi addu'a Allah ya gyara. Don haka zan koma da shi sakatare na wannan ƙungiya, wato Alhaji Abdulkadir Yusuf Gube, mu ji menene ija hankalinsu don ganin sun samar da ita wannan ƙungiya ta farfaɗo da martabar Arewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah da ya tabbatar mana da wannan rana da kuma wannan taro a wannan guri. Muna godiya ga shugabannin wannan gida da shugabannin wannan shiri da kuma sauran waɗanda suke da hannu a cikin wannan shiri mai albarka. Kusan ka ma amsa wannan tambaya ai, sai dai kawai ƙarin bayani da zan yi. Domin daga cikin bayanin da ka yi, ka fito da dukkan galibin dalilan da suka haifar da wannan al'amari. To amma dai abin da ya fi zaburar da mu shine kasancewar wato wannan gibi na waɗanda za su iya fitowa su nuna mutanenmu ga abu kaza wanda zai amfane ku, komai rashin jin daɗinsa, jama'a su tsaya a kansa. Abu kaza da kuke yi wanda yake wataƙila ana hangen ana jin daɗinsa a halin yanzu, waɗanda za su hango su ce wannan abin da kuke ba daidai ba ne, ku daina shi, ku yi kaza, shi ne wanda zai amfane ku, ya amfani 'ya'yanku, ya amfani jikokinku. To rashin samun wannan gibi da kuma ganin yadda Arewa take tunkara, to shi ne ya farkar da mu daga yanayin da ake ciki. Muka ce to in aka bari abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, to gaskiya abin zai zame mana haɗari. Kuma ya zame 'ya'yanmu da jikokinmu haɗari. Kowa ya san yadda ƙasar nan take ciki.
Gaskiya ne.
Kowa ya san al'amuran da ake ciki yanzu. Ta kai ta kawo yanzu kusan mutane sai dai su yi addu'a su fita. In Allah ya dawo da su lafiya shi kenan. Kuma akan samu akasin haka shi kenan.
Subhanallah.
Magana ta a zauna a yi wasu abubuwa na ƙaruwa arziki cikin kwanciyar hankali babu, duk sun kau yanzu.
Subhanallah.
Mutane kullum tararraji suke. In ɗan uwanka ya fita ko wani naka ya fita, kana ta tararraji, kana ta addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. To ta yaushe za a samu dama har a ce za a yi wasu abubuwa da za su ci gaba da mutanenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu?
Subhanallah. Na'am.
To wannan al'amari shi ne ya sa wasu daga cikinmu, aƙalla kusan mutum takwas, muka haɗu muka ce to ya kamata a kafa wannan ƙungiya.
Na'am. Na'am.
To ita wannan ƙungiya da ake kira Northern Reform Organization, mun kafa ta ne tun Disamba shekara 2019. A wannan Eh, abin da ya sa ba a ji mu ba, tun daga lokacin da muka yi mata rijista.
Yanzu wajen shekara 2 za a ce ma yanzu. Na'am.
Mun zauna muna nazari ne. Mun yi dogon nazari akan ƙungiyoyi makamantansu a Najeriya gaba ɗaya, tun daga nan arewa zuwa kudanci da sauransu.
Na'am.
Kowanne ƙungiyoyin nan da ake jin sunansu, mun yi dogon nazari a kansu. Mun karanci guraren da suka sami nasara da guraren da suka samu wani akasi.
Na'am.
Mun yi koyi da duk waɗannan abubuwa. Su ne muka tattara muka haɗa manya-manyan kundaye na rubutu.
Na'am.
Sannan muka ƙaddamar da wasu kwamitoci waɗanda suka yi nazari akan waɗannan kundaye. To amma daga lokacin da muka yanke shawarar yin wannan rijista, mun kafa hukumar daraktoci ta wucin gadi
Na'am.
wadda take a cikin wayannan mutane da suke hukumar daraktocin nan akwai Malam Ado Muhammad,
Na'am.
Chairman na Freedom.
Shugaban kamfanin Freedom.
Yawwa, eh. Akwai Malam Abdulrahman Umar, wani tsohon manajan banki ne na Afribank.
Na'am.
Akwai Malam Gidado Muktar, wani tsohon permanent secretary ne wanda mutane duk wayannan mutane da sanannu ne, an san su.
Na'am. Haka. An san shi.
Akwai Malam Umar Faruk Abdulwahab, permanent secretary ne tun lokacin Audu Bako.
Na'am.
Lokacin Kano Sani Bello. Da yawa mutane yanzu saboda lokaci ya tafi.
Haka.
Tunda shi Sani Bello an san cewa dai shi Sani Bello ya yi shugabancinsa ne 1976 zuwa ɗan wani lokaci.
Haka.
Kanar Sani Bello a lokacin. To akwai kuma
Musa Magami.
Akwai Alhaji Musa Magami.
Na'am.
Shi ma ɗaya daga cikin abun nan ne. Akwai marigayi Alhaji Bello Isa Bayero.
Allah sarki, Allah ji ƙan rai.
Akwai marigayi Alhaji Aminu Baba Ɗan Baffa.
Shi ma marigayi.
Akwai Alhaji Abdullahi Tukur Dutse. Sai kuma ni.
Masha Allah.
To mu ne muka haɗu, duk galibinmu dai kowa ya san daga Kano muke. Muka haɗu muka ce to za mu riƙe abin na wucin gadi. Idan an yi rijista, ƙungiya ta kafu, sai a faɗaɗa ta.
Na'am.
To ya zamanto ta samu fuska wadda za ta nuna arewacin ko ina, ta samu wakilci daga kusan ko ina daga arewacin Najeriya.
Na'am. Na'am.
To daga nan kuma bayan an yi wancan dogon nazari, sai muka kafa kwamitoci guda biyar.
To.
Akwai kwamitin tsare-tsare, wanda shi Alhaji Gidado Muktar yake shugabanci.
To.
Muka danƙa musu waɗannan takardu masu ɗimbin yawa, muka kulle su.
Na'am.
Sai da suka yi wata 3 suna nazari, kuma suka fito mana da ƙa'idoji wanda muke ganin idan an bi su, aka bi su sau da ƙafa, to arewa za ta fita daga cikin matsalar da ake ganin za ta fita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai kuma kwamiti na yaɗa labarai ƙarƙashin shugabancin Malam Ado Muhammad. Shi abokin tafiya ta kuma shine sakataren wannan kwamiti.
Na'am.
To kuma akwai kwamiti na kuɗi wanda shi Malam Abdulrahman Umar yake shugabanta.
Na'am.
Akwai kuma kwamiti na tuntuɓa ta ƙasa gabaki ɗaya wanda Alhaji Musa Magami yake shugabanta.
Na'am.
Sannan akwai kwamitin tuntuɓa na jiha wanda shi kuma marigayi Alhaji Aminu Baba Ɗan Baffa yake shugabanta.
Na'am.
To lokacin kuma da aka yi wannan, muna da buƙata a ce an samu shugaba na riƙo.
Na'am.
To sai muka yanke shawara cewa marigayi Alhaji Bello Isa Bayero shi ya kamata ya riƙe shugabancin na wucin gadi. To ya riƙe, sannan shi Alhaji Gidado Muktar aka ba shi dama ya riƙe matsayin mataimaki na wucin gadi.
Allah sarki.
To bayan rasuwarsa, to sai aka ce to shi Alhaji Gidado Muktar ya riƙe shugabancin, sannan Malam Abdulrahman ya taimaka masa.
Haka.
To haka muke tafiya a halin yanzu.
Masha Allah.
Amma kuma Tun daga lokacin mun bazama kusan ko'ina cikin Arewa. Yanzu duk jihohin nan 19 da ake magana muna da mutane. Muna da mutane daga ko'ina cikin jihohin nan 19 da kuma Abuja. Kuma bayan jihohi akwai jihohin ma da muke da mutane. Yanzu kamar nan Kano, duk local government ɗin da ƙananan hukumomi da muke da su 44, muna da mutane. Tun daga headquarter local government zuwa mazaɓu da sauran gurare. Kuma haka wasu jihohin ma. Amma wasu jihohin sun fi wasu jihohin
Zabura.
Yawwa. To kuma tunda abu ne dama mu daga nan Kano aka somo shi, to muna so kullum Kano ta zamanto kamar zakaran gwajin dafi. Ya zamanto tana gaba da sauran jihohi. Kuma waɗannan abubuwa da muke ta yi, ana ta bin mutane, ana ta tuntuɓar su, har suka kai wani matsayi wanda yake ranar 14 ga watan Nuwamba da ya wuce, mun yi taro a Mambayya. Wanda ya samu dama ya je. Kuma an ga irin taron yadda ya kasance. An sami gagarumin halarta daga mutane da dama. Amma abin da muka yanke a wannan lokacin kawai muna ganawa ne da mutanen Kano. Ba mu nemi gana da sauran mutane ba.
Na wasu jihohi ba.
Saboda su waɗannan dama duk mun kewaya an gaggansu. To amma dai ya zamanto Kano ɗin an haɗu gabaki ɗaya, an daɗa, an tattauna, an gabatar da wannan ƙungiya. Kuma daga nan ma kun je.
Haka ne.
Sauran kafofin yaɗa labarai sama da 20 duk sun je wannan guri.
Masha Allah.
To sannan ranar Asabar ɗin da ta wuce, mun yi taro da ƙungiyoyi na nan Kano su ma.
Kamar waɗanne irin ƙungiyoyi?
Ƙungiyoyi daban-daban, kamar irin misali kaga kamar akwai su KCCI, akwai su Kafedi.
Kano Concerned Citizen Initiative.
Akwai su Kafedi, Jam'iyyar Matan Arewa, Council of Ulama, kuma Network for Justice da sauransu da dama. Ƙungiyoyi 30 muka gayyata. Kuma akasarinsu sun zo. Mun zo mun tattauna da su domin mu ga yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a tunkari waɗannan matsaloli, domin galibinsu dama suna abubuwan ne kusan manufofinmu ɗaya da su. Shi yasa mun gayyaci waɗanda suke da manufa irin tamu ta ceto mutane daga cikin wannan ƙangi da ake ciki. To kuma mun tattauna, mun yi taro mai kyau da su. Kuma akwai jawabin bayan taro wanda muka tantance, sannan kuma abubuwa za su biyo baya a hankali a hankali.
Masha Allah.
Amma kuma nan ba da daɗewa ba za mu yi taro na ƙasa gaba ɗaya.
To kafin mu zo nan, ina ga bari in dawo wajen Alhaji Muhammadu Ji. Malam Abdulkadir ya yi maganar wasu daga cikin abubuwa da wannan ƙungiya ta yi nazari kafin a samar da ita. Sun duba yanayin ƙungiyoyi masu kama ko da manufa makamanciyar irin ta Northern Reform Organizations, kuma daga baya-baya ma ice sun kira kusan ƙungiyoyi 30 a Kano waɗanda suke ganin suna da manufa irin taku domin a tattauna a ga yadda za a gudu tare a tsira tare. Wala Allah wani daga cikin masu kallon mu ko masu sauraron mu zai iya cewa, to a'a, su waɗannan ƙungiyoyi yau an ce Northern Elders Forum shekaran jiya, jiya an ce Arewa Consultative Forum, shekaran jiya an zo, jiya kuma an zo an ce Kano Forum, haka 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 haka. Menene i bambanta irin ƙungiyoyin da aka saba ji yau da gobe wanda za su taso kamar gishirin Andrews, shine yake tasowa da ƙarfi in matsala ta taso, da matsalar ta tafi kuma sai ya ƙasa, da irin sauran ƙungiyoyin da muka saba ji yau da gobe?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wato ita manufar ƙungiyar Northern Reform Organization, wato ƙungiyar farfaɗo da martaba ta Arewa, ta sha bamban da sauran ƙungiyoyi. Na tabbata kai kanka mai tambayar, wataƙila ma ko tun kana yaro ko ma tun ba a haife ka ba, za ka ji ana Northern Consultative Forum ko Arewa Consultative Forum ko ga su nan dai.
Arewa Consultative.
To amma sai ka ga yawancin Daɗewar irin ire-iren waɗannan ƙungiyoyi, me suka yi wanda za a ce wato suna ba da, za ka ga cewa yawanci jawabai suke bayarwa ko statement. To amma mu abin da muka ɗauka, mu mun fito ne da wata sabuwar alƙibla. Amma alƙiblan nan za mu tafi tare da su, ire-iren waɗannan ƙungiyoyi, saboda duk muna da kusan manufofi da suke kamanceceniya da juna. Saboda haka za mu so ko ma mu roƙe su su tallafa mana don aiwatar da mu manufofinmu. Manufofin nan namu wato shine, in ka lura, abin da ya sa ake samun wato tashe-tashen hankula na bandits da armed robbery,
'Yan fashi da 'yan tada ƙayar
da 'yan tada ƙayar baya da ire-irensu, za ka ga yawanci wato fatara tana ɗaya daga cikin abin da yake addabar wannan yanki namu. Kuma fataran nan, wannan abubuwa da suke bijirowa, fashi da makami, satar mutane da sauransu, za ka ga cewa yanzu abin ya daɗa taɓarɓarewa, domin hatta gonaki, harkar noma da ilimi ba sa iya tabbatuwa, saboda akwai wuraren da sai kun ba da kuɗi za a yadda ku je ku yi noman ma ga waɗannan 'yan ta'adda. Haka makarantu Sun zama gwamnati.
Sun zama kamar gwamnati a wajen.
Saboda haka akwai inda ma suke sai kun biya haraji
Subhanallah.
Da sauransu. So saboda haka sai muke tunanin cewa to mu a tunaninmu, lalle ilalla abubuwa kamar misalin wato kamfanin tama da ƙarafa da yake Ajaokuta, da harkan nan ta wuta a ta Mambila, dole ne mu tabbatar an mai da su sun zama wato suna aiki.
Ajaokuta Da kuma gaɓar ruwa da ake ƙoƙarin
Da gaɓar ruwa, da gaɓar ruwa. Mun tabbatar abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Wannan shine focus ɗinmu, shine alƙiblanmu, don mu tabbatar cewa duk ma wasu ma'adanai ba za mu riƙa kwanciya cikin ma'adanai ba, wato kamar a ce ga arziki, Yawwa, kana fama da talauci.
Ga arziki a wajenka, amma kuma kana fama da talauci. Subhanallah.
To saboda haka ba za mu yadda da irin waɗannan abubuwan ba. Shi yasa wannan ƙungiya za ta tabbatar da cewa ko ma me za a yi, mu waɗannan ƙungiyoyi, amin, wannan ma'adanai da muke da su a arewa, an tabbatar da su don mu fitar da jama'armu daga wannan ƙangin talauci da fatara da masifar abubuwan da jama'armu suke fama da shi.
To Allah ya kawo mana ɗauki. Ranka ya daɗe, Alhaji Mahmud ya yi magana wacce take da matuƙar muhimmanci. Maganan nan shine ta farfaɗo da wurare ko kuma ginshiƙai, wuraren da suke samar da wadatar samar da masana'antu da tattalin arziki. Misali wajen tama da ƙarafe na Ajaokuta, da kuma maganar da ake yi ta ganin ma cewa a samar da a jawo gaɓar tekun ruwa ta zo har arewa. Lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umar Yar'adua ya yi wannan yunƙurin, Allah bai sa gwamnatin ya yi tsawon rai abin ya aiwatar ba. Wasu sukan yi kafa hujja a baya ta cewa irin bunƙasar masana'antu da aka samu a shiyar Ogun da Legas da Ibadan yana da alaƙa da manufar Obasanjo ta kai wuraren samar da energy na gas wannan shiyar. Saboda wannan gas ɗin ya samar da wutar lantarki mai sauƙi, masana'antu suka raja'a.
A yanzu a iya cewa a Najeriya wannan shiyar watakila ba inda ya kai su yawan masana'antu. Ya watakila ko yar taliyar da muke ci a nan za dai ka ganta BUA IRS ne, amma fa daga can ake a kawo mana ita nan.
Haka ne gaskiya.
Haka matatar mai da ake gina ta maƙudan miliyoyi tana Legas, wadda ana cewa ma babu kamar irinta a yankin Afirka.
A duniya ma.
To yau a duniya. To da irin waɗannan abubuwan, to wai sai suke cewa wai ba kwa gani kamar an makara, mu mulkin namu ya samu an yi shekara 6, amma sai baya da aka yi binciken BBC ne ko Daily Trust suka gano duk maganar da ake ta Mambilan nan ma ashe dai abin dai ko holoko ne hadarin kaka da Bahaushe yake cewa. Me za a ce ga masu irin wannan korafin da suke cewa kamar wai abin naku ya makara, shekara 2 ta rage mu ga namu shugaban ƙasar?
Ai ba a makara ba.
To.
Ita tafiya wuyarta a ce an fara. Eh, kuma an ce rana ba ta ƙarya.
Haka.
Sai dai uwar 'ya ta ƙarya. Muddin aka ce ga abu, wuyar abu a ce a fara shi. To, ni na so in gaya maka.
Na'am.
Duk duniya babu gurin da yake da arziki irin arewacin Najeriya. Babu wata jiha da za ka je a arewacin Najeriya a tsaya a ce da kai ba su da wani abu na tattalin arziki. Tun daga jihar Borno har zuwa jihar Sokoto, zuwa Niger, zuwa Kwara. Duk inda ka je akwai abin da suke da shi.
Na'am.
Kamar misali wannan area ta North East, an tabbatar da cewa akwai mai a wajen.
Na'am.
Idan ka je yammaci, akwai zinare da wasu abubuwa. In ka zo nan Kano, dama wannan ba a magana. Banda tattalin arziki na noma ga masana'antu, kuma sannan akwai abubuwa a ƙasa suma, akwai zinare, akwai wasu abubuwa daban-daban. Haka in ka je wajejen su Niger, Benue, Kogi, duk da akwai su. To amma rashin hangen nesan da nake maka magana na mutanenmu shi ya jawo waɗannan abubuwa suka tabbata. Shekara ta 2007 mun yi wani bincike a nan Kano. Akwai masana'antu 1,157.
Shekara 2007.
Eh.
Masana'antu dubu ɗaya
da 157.
Da 157.
Eh, a faɗin Kano.
A shekara ta 2017.
Da bakwai.
Da bakwai, 2007 ne ma.
Eh.
Na'am.
To a lokacin guda 800 ne da ɗan wani abu suke aiki.
A wancan lokaci.
Eh. Amma yanzu cikin wayannan masana'antun 800 ba ka samu guda 100 ba.
700 sun durƙushe.
Yau. To kuma ita su masana'antu dama su ne inda suke ba da aikace-aikace.
Gaskiya ne.
Tun daga kan leburori zuwa har 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa. Tunda in za a ce kayan da zaka siya a Bompai ko Sharaɗa sai ka je Aba zaka siyo, kaga farashi ya ƙaru.
To shikenan, kuma ka duba sauran masana'antu waɗanda suka kamar irin su Fiat Trucks ɗin nan wanda suke motoci a nan Kano.
Ta Na'ibawa.
Eh, su Steer da ke Bauchi, ga kuma su Ashaka da Bauchi Cement Da na Sokoto Cement, ga Pan da ke Kaduna, duk fa ba sa yi.
Da Sokoto.
Masana'antun masaƙu na Kaduna kawai a lokacin da suke aiki suna ba da ayyuka kusan 300,000. Yanzu duk a rufe suke. Kuma duk inda ka je a arewacin Najeriya haka za ka samu. To sana'a ma da aka fi taƙama da ita ce noma, wadda take ɗaukar kusan kashi 80 daga cikin 100 na mutanen arewa. Ita ma yanzu ta riga ta durƙushe.
Turan kai ɗin babu abin daki daki me ake tunanin i kawo waɗannan matsalolin nan, duk kayan su ba inda ba su keta ba a jihohin arewa. Lissafin nan da kuka yi, duk wanda iji zai ji abu ne mai tashin na tayar da hankali. Masana'anta 800 a shekara 14 kawai, amma guda 700 an rasa su. Kuma in kai lissafi watakila daga 2007 zuwa yanzu adadin mutanen Kano watakila ka ce kusan kashi 30 cikin 100 kuma ya ƙaru.
Ƙwarai da gaske. To ai kafin ma in ƙara maka wannan bayan, abin takaicin shine ai yara yanzu matasa wanda su ne kusan kashi 60 daga cikin 100 na mutanen da muke da su. Yaran nan kowa ya san yadda suke yanzu. Da yawan su ba su yi karatun kirki ba. Waɗanda suka yi sa'a su ne suka yi karatun. Waɗanda kuma suka yi karatun ba su da abin da za su yi. To saboda haka kuma waɗannan yara su ne wadda nan da shekara 20 su ne manyan gobe. To kuma idan ya zamanto waɗanda za su karɓi shugabanci ga irin yanayin su, wani irin shugabanci kake hange? Kaga ba za ka samu shugabancin da ya kamata ba. To don haka duk abubuwan nan fa sun riga sun cakuɗe, sun cakuɗe, sun cakuɗe. To amma kamar yadda kai tambaya wai ko an makara, ba a makara ba.
Na'am.
Eh, domin akwai irin gyaran da za a yi. Cikin abubuwan da muka yi nazari, mun fito da abubuwa guda shida waɗanda muke ganin idan aka bi su, to babu shakka za mu fita daga cikin wannan abun nan.
To.
Na farko, Akwai magana shin wai su waye ma mu tukuna, mu 'yan arewacin Najeriya ɗin nan?
Na'am.
Domin tun kafin zuwan Turawa, ai ko Turawa da suka zo sun zo sun same mu a cikin cikakkun mutane masu duk wani abu da kake zato. Mu muke ƙera kayan da muke amfani, mu muke saƙa kayan da muke sakawa, makaman da muke amfani da su da abubuwa da muke amfani da su wajen ko noma ko wata sana'a kuma duk mu muke kayan mu. Kuma sannan sun same mu da mulki na shugabanci na jama'a mai adalci, irin shugabanci na addinin Musulunci. To saboda haka ashe mu muna da abubuwan da za mu yi alfahari da su. To a nan ya kamata mu gane mu su wane ne, menene mu, me muke alfahari da shi ne na farko. Domin yanzu mun saki reshe kuma ganyen ma ba mu kama bare ma a ce an kama ganye.
Da mun kama ganyen ma sare ko zai iya riƙe
To ka gani, tunda ko ba komai yanzu za ka ga mutane su ba Turawa
su ko ba Hausa.
Aka gani ɓatan makaranta.
Subhanallah.
Eh, sannan na biyu akwai magana tarbiyya da shugabanci. Tunda shi ilimin zamanin nan da kuma sannan akwai magana ta ilimi. Yadda ake ilmantar da yara a halin yanzu, ilimin da ake ba su ba wai ilimi ne na gina su ba. A ilimi ne na kawai na salwantar da su.
Saboda me? Ilimi akwai wanda za a ce na salwanta ne?
Eh, akwai na salwanta, domin ka gina mutum kawai ya zamanto lebura, sai dai kurin ya aiki a bashi kuɗi, amma baka gina shi yadda zai zamanto ka gina mishi mutuncinsa, ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin na gaba da shi, ya san mutuncin na baya da shi, to ai baka gina shi ba, ka gina shi ne kai akan abin duniya. To shi kuma ilimin zamanin ne yanzu akan nan ya dogara. Saboda haka shi ma mun yi nazari, akwai buƙatar a yi gyara akan yadda ake ilmantar da yara.
Curriculum da ake cewa da Turanci.
Yawwa, education curriculum. Eh, to kaga kuma na yi magana tarbiyya. To kuma tarbiyya ɗin nan kuma har ta zarce har zuwa shugabanci.
To daga sama har ƙasa.
Shi shugabanci dama tun daga gida. Ya zamanto a gidajenmu ai da yawa akwai wata kusan kowa yana da matsala a gidansa. Yanzu ka bincika akwai mutanen da suke a da akwai abin da ake cewa nuclear family. A kowane jinsi na ɗan uwa akwai shugaba. To saboda haka shi shugaban nan shine mai tsawatarwa, kowa kuma sai ya bi shi.
Haka ne.
To yanzu mutum ma a gidansa shi kaɗai, daga shi sai matar shi sai 'ya'yan shi, bai ma watakila bai isa ya gabatar da shugabanci. Kuma yara ƙanana ba san girman yayyansu.
To me ya kawo haka?
To a tarbiyyar ce. Shi yasa ya kamata mu koma dan baya mu gyara wannan tarbiyyar. Sannan shugabanci na unguwanni, kaga bayan gama da maganar gidaje, a zo a maganar shugabanci na unguwanni, sannan na mazaɓu, na ƙananan hukumomi, na jihohi, na tarayya. Duk waɗannan abubuwa suna da buƙata. Mu mun yi nazari fa mai kyau akan wannan, kuma mun fito da hanyoyin da za a bi.
Da kyau.
Muna nan da littafinmu, za mu ƙaddamar da shi. To sannan ka zo maganar masana'antu, ka duba ga dai na riga na yi bayani akan wannan da kasuwanci. Yanzu Kano dai ai da ana magana duk Najeriya babu garin da yake kasuwanci kamar Kano ko Lagos. Kafin zuwan Turawa ba ta kai Kano ba. To yanzu Kano ai dillalai ne a Kano kurum. Ya kaci kawai a kawo kaya mutum ya sayar, a bashi kamasho. Irin kasuwancin da Kano take takama da shi yanzu babu. To kaga akwai wannan. Sannan akwai su kansu security.
Na'am, harkar tsaro.
Maganar tsaro, eh, wadda dama ɗaya daga cikin fifikon abin da gwamnati ake ɗora shugabanni shine tsaro.
Samar da tsaro.
Na lafiya, na rayukan mutane da dukiyoyinsu. Idan babu tsaro ba kwanciyar hankali, ba za ko addini Ba zai yi ba sai da tsaro.
Ba zai yi ba.
To yana cikin abin da muka yi nazari, shi ma akwai kyakkyawan nazari da muka yi akan maganar tsaro. Sai noma. Eh, domin noma dama sai ciki ya cika kama yi ibada.
sannan kuma Haka.
To duk waɗannan abubuwan mun riga mun yi nazarin su, kuma in aka bi su babu shakka za a shi ne abin da shugabanninmu na baya suka yi. Shi ne abin da shugabanninmu na baya suka yi aka samu kwanciyar hankali. Domin mun san dai da yunwa babu ita.
Haka.
Eh, kuma ko da can ma waɗanda suka shugabanci arewacin Najeriya na farko, kullum abin da suke tunani shine shin akwai abin da ake kira Northernization policy. Eh.
Mai kishin jihar Arewa da bayan samun
Arewa Arewan Najeriya ba? To a lokacin abin da suke nufi arewa ta ɗan arewa ce. Duk wani gurbi na aiki, abin da shi mai girma Premier, Allah ya ji kansa, yake cewa na farko an samu gurbi na shugabanci ɗan arewa shine na farko. Idan ba a samu ɗan arewa ba, to za a nemi bature. Za a nemi bature, ba fa wani ma daga Najeriya ba. Sai an nemi bature tukuna.
In ba a samu ba, sannan sai a nemo wani daga wani ɓangare Najeriya shi ma a ɗan Na ɗan takaitaccen lokaci.
Contract.
To amma saboda kaga adalci ne, suna ƙoƙarin su kare gurabe na aiki saboda yaran da za su taso. To amma yanzu a Kano kawai ma, mu ɗauki Kano, kana da yara kusan miliyan 3 waɗanda suke kwata-kwata karatun ma na wannan gurɓataccen karatun ma ba sa yi.
Wanda ake ganin ma darajar bata kai ba, kimarsa bata kai ba.
Su miliyan 3 har da ɗoriya ba ma sa yin wannan karatun. To ka gaya mun kuma ba karatun ma addini suke ba.
Ba na zamani, babu na addini.
To ka gaya mun wayannan suka girma nan gaba menene?
Allah ya sauƙi.
To akwai su irin waɗannan abubuwan da dama waɗanda suke dole ne mu tashi tsaye, mu mai da hankali a ga cewa an ceto al'amuran nan. Domin babu shakka duk inda aka samu shekara 5 ko 10 nan gaba ana tafiya da ake tafiya, to mutum ko keke da yake da shi yana yawo, to cikin haɗari yake. Bari a ce kana kan babur ko mota ko kuma gidanka yana da wata kwalliya, to kana cikin haɗari.
Allah ya sauƙi. Allah ya Allah ya sauƙi. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV a inda muke tattaunawa da shugabanni na ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa wadda ake cewa Northern Reforms Organizations. Za mu ba da dama a aiko da saƙo na karta kwana domin waɗannan baƙi su ji kuma su bayar da amsa. Lambar da za ku iya aiko da wannan saƙo ita ce 09096477537. Zan sake maimaita lambar: 09096477537. Wannan namba insha Allah in kuka aiko da saƙonninku za mu isar da su ga waɗannan baƙi. Waɗanda ma suke so za su kira, za su iya kiran wannan namba, wato 09096477537. Alhaji Mahmud, idan na dawo gare ka, to bari ban cire ashe abin maganar ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa muke tare da shi? To sai ka ɗan ɗaga murya. To Garzali, ga ka ga muna fata kana tare da mu, menene gudunmuwarka?
Wallahi yanzu na riski shirin, sai dai masu fatan alkhairi.
To madalla, mun gode. Muna so waɗanda su suka yi ji shirin ya zama da su ne suka samu dama. Alhaji Mahmud Audi, Alhaji Abdulkadir ya yi magana ta abubuwa da kuka lalubo waɗanda muhimman abubuwa ne da ke damun wannan shiya tamu kuma suna buƙatar ɗauki na gaggawa. Iya alaƙar ku take da abubuwa? Akwai wasu abubuwan da wataƙila za a ce shugabanni ne nauyinsu ne na su ɗauki irin waɗannan matakai, kamar abin da ya shafi harka ta tsaro, harka ta sauyin manhaja ta ilimi. Ya alaƙar ku take da shugabanni? Wato na ce shugabanni waɗanda Allah ya danƙa musu madafun iko na siyasa, kamar gwamnoni da 'yan arewa waɗanda suke da muƙamai a gwamnatin tarayya, kuma waɗannan muƙaman nasu yana da alaƙa da irin abubuwan da kuka gano.
Na farko dai ina so in tabbatar maka da kan cewa a halin yanzu takaddanmu ta wannan ƙungiyar farfaɗo da martaba Arewa tana gaban mai girma gwamna, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun kai masa takarda kan cewa muna so ya ba mu dama mu zo mu gan shi, mu gabatar masa da wannan ƙungiya, kuma mu gabatar masa da manufofin wannan ƙungiya. To har yanzu dai ina jin za ta yi wajen sati a 2 da kaiwa. Har yanzu muna jiran amsa. Kamar yadda ka sani, mun yi, kamar yadda shi sakatare janar ya faɗi, mun yi taro A Mambayya, a gidan Mambayya kwanan nan. Saboda haka wannan na tabbata ya zaburar da al'umma, mutane masu faɗa a ji. So saboda haka muna ganin insha Allahu za a sami nasara game da abubuwan da muka sa a gaba. Domin na farko tsarkake zuciyarmu akan duk abin da muka faɗi da gaske fa muke yi, kuma ba wasa muke ba wannan harka. Kuma mu mun yadda mu zama kendir.
Ƙona kanka haska.
Eh, Eh, mun yadda mu ƙona kanmu don al'umma ta amfana. Kuma kamar yadda Sakatare General ya faɗi, wato idan aka lura da wancan zamanin zamunna na su Sir Ahmadu Bello, lokacin da shugabanni ba ruwansu da kwaɗayi, ba ruwansu da son tara abin duniya, a kawai al'umma suke so su yi wa hidima, kaga ai an sami kwanciyar hankali. To amma matuƙar juyi ya juya cewa kuma shugabanni sun fi son su azurta kansu, su tara abin duniya, kuma tarawar ma ta haɗama, to za ka ga za a samu matsala kamar yanzu yadda ake samun matsalar nan. So saboda haka muna fatan mutane za su canja, su dawo tunani irin na wancan lokacin. Domin yanzu me amfanin mutum ya tara ɗin ma, amma bai isa ya ci ba, ko kuma yana fargaba.
Ta zama samun duniyar ɗan tsako.
To, ko kuma yana tsoro.
Subhanallah.
Tafiyan nan yanzu ta gagari mutum daga Kano zuwa Kaduna. Kullum in mutum zai tafi yana tararrabi.
Inna lillahi.
So saboda haka idan za mu dawo da tunani a irin na da, kuma idan baka manta ba, tun zamanin wato marigayi Malam Sa'adu Zungur ya hango wannan abubuwan, ya yi tunani a waƙarsa ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya.
Arewa Jamhuriya Ya ɗauko abubuwa da yawa.
Da sauransu. Duk matsalolin nan ya zayyana, amma ba wanda ya bashi muhimmanci.
Shekara 60 ko fiye da
Shekara fiye da 60. Saboda haka ya kamata ne nazarin al'amura, a dawo a tunanin al'umma, ba mutum shi kaɗai ba.
A Alhaji, da na taɓa halarta shekara ina ga kusan 2 a makarantar koyon kasuwanci ta Dangote da ke Bayero, Dangote Business School. An yi maganar wannan rashin aikin yi, kuma aka yi sa a lokacin shi Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamad duk sun zo taron. Shi Alhaji Aliko ya ba da misalin cewa akwai ran da ya je masallaci da kaya ma ba yar jallabiya ba, bai nuna kansa ba, da aka gano shi ya ce ai da ƙyar isha, da ƙyar aka iya ƙarasa gindin mota. Ice to irin wannan in ana tafiya irin wannan, ice to za a kai matsayar da wataƙila yawo ma zai yi wa waɗanda suke da ɗan wani abu a hannunsu a gari yawo yadda ya kamata na ɗan ƙasa yi. Amma da aka yi maganar a matsalar ƙalubale na masana'antu, Abdulsamad ya ce ai in dai ba wuta to zai wahala a samu masana'antu a arewa. Ya ba da misali da wani kamfaninsa, ina ji a lokacin ya ce ikan sayi dizal ko na nawa a wata, ba zan iya tuna ba, amma kuɗin ne maƙudai. Ban sani ba irin waɗannan bincike naku na farfaɗo da masana'antu, me da menene kuka gano wanda akwai buƙatar a samar da shi domin masana'antunmu su tsaya da ƙafarsu, kuma waɗanda suka ɗan duƙushe a farfaɗo da su?
To, in da dama, ina so zan yi tsokacin kalma biyu tukuna.
Yana da kyau.
Kafin amsa wannan.
Za a iya.
Da kai wa abokin tafiyata.
Na'am.
Tambaya akan maganar shugabanni. To akwai kuma ai mun je mun gana da mai martaba Sarkin Kano.
Masha Allah.
Mun gabatar da kanmu, kuma taron da muka yi na Mambayya ya aika da wakili.
Masha Allah.
Ya tura fagacin Kano kuma ya wakilce shi, kuma an kai masa rahoto.
Masha Allah.
Daga baya mun je mun masa godiya, sannan muka daɗa gabatar da kanmu. Kuma ya buɗe mana ƙofa ta yadda za mu fito mu ci gaba da haɗa kai da fada Kuma da ita kanta majalisar sarakuna ta jihar Kano.
Tare.
A halin yanzu kuma mai martaba Sarkin Hadeja, shi ma mun aika masa da takarda a matsayinsa na shugaban majalisar sarakuna ta jihar Jigawa domin mu je mu gana da shi.
Sarakunan jihar Jigawa.
To haka kuma za mu kewaya kafin ranar za mu yi taron mu na ƙasa, mu ga shugaban gwamnonin jihar Arewa, shugaban gwamnonin Arewa da kuma gwamnonin da Allah ya sauwaƙe muka samu muka gansu. Duk dai zan saboda mu daɗa haskawa kuma a gane kuma a biyo hanyar da muke ganin za a iya bi. To kuma issue na maganar wutar lantarki ai hawa biyu ne.
To.
Akwai na farko wanda ake kira da Turanci quick win. Quick win shine wanda za ka samu na maza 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 nan da ɗan lokaci takaitacce. To wannan zai samu ne kawai ta hanyar inganta ita wannan wuta da muke samu A halin yanzu.
wacce ake da ita a yanzu.
Tunda akwai gurabe da dama wanda yake ga injinan wutan, amma ba za ma ka iya fidda wutar ka kai ta inda za a amfana da ita ba. Ga injinan suna aiki.
Saboda abin da suke cewa transmission line ɗin is weak.
To kaga wayannan transmission wasu ma guraren babu. Yanzu misali kaga a Akwa Ibom. Ni na zauna a Akwa Ibom, na ɗan sami ɗan wani lokaci lokacin na wani aiki a wani kamfani na wasu multinational. Shi wannan kamfanin kansa lokacin da aka fa injinan wuta da suke gurin a lokacin, in ka haɗa wutan NEPA gaba ɗaya suna ba da kaso 10 daga cikin 100. To akwai kuma wanda Akwa Ibom State Government ta yi kusa da gurin.
Na ji gwamnatin jiha ne.
Na gwamnatin jiha ne. Shi ma yana ba da wuta. To kaga in ka haɗa wannan ka shigar da shi layin wuta na ƙasa, to babu ko ba komai jihar Akwa Ibom da Cross Rivers Da Rivers za su samu ingantaccen wuta.
Za ta samu wadatacciyar wuta.
To akwai su kuma sannan akwai wannan IPP da Obasanjo ya fito da shi, wanda yake Integrated Power Projects, wanda aka yi along irin coastal line inda gas take. Su ma ai akwai su da dama wanda suke in aka ma wutar ta samu ba za a iya samun ta, ba za a iya fitar da ita har mutane su amfana ba. To wannan shine na farko wanda ya kamata a ce an mai da hankali a kai. To na biyu, mu a nan arewa kaga muna da Shiroro, muna da Kainji. A nan Kano ma ana maganar wani. To amma inda mutane ba sa kula shine sola. Sola ɗin nan rana ce. So, kuma ranar nan ba ta da wani gurɓata muhalli, ba wani abu. Kuma Allah ya wadata mu da ita. To ko ita muka yi amfani da ita za ta wadatar da mu da wuta. Sannan idan ka je can Mambila, Mambila ɗin nan ka ta duk abin da ka buɗe ka abin nan ɗinta aka gama ta, to wutar da ake samu yanzu kashi 90 na wutar da ake samu za a samu daga wannan gurin.
Amma an ce aikin ko fara shi ba a yi ba.
A'a, to kuma wannan amma dai mu dai mun san cewa dai an ce an fara, kuma wannan an ce ba a fara ba, kaga an ce an ce kenan, jita jita ce.
A ga shi rahoto ya kewaye gari, ranka ya daɗe.
To amma kuma akwai na uku wanda yake shi in aka bi shi to maganar wuta ga baki ɗayan su a Najeriya ma ga baki ɗaya za ta zama mana tarihi. Shine wannan layi na gas.
Wanda ake ƙoƙarin shimfiɗo shi a kawo shi hannun.
To kaga yanzu nan arewa dai an ce akwai Ajaokuta Abuja, wanda shi ana nan ana yin sa. Sannan kuma akwai Abuja Kaduna Kano
KPP da ake cewa.
Da kuma ya kama zuwa Zuwa Maradi.
Har Nijar ma.
To in aka yi wannan duk jihar da ya shiga, duk inda layin yake zaka iya jan gas a fitar da injin wuta. To amma abin da ya kamata shine abin da ya zagaye ƙasar gaba ɗaya. Kamar yadda wutar lantarki aka yi mata haka.
Ita ma ta kewaya, eh.
To haka ita shi ma layin gas ɗin ya kamata ya bi ko'ina. Yadda kowa zai ja. Kuma ba ma wai kawai saboda wutar lantarki ba, za a yi wasu abu kamar girke-girke. Inda wasu abubuwa da dama.
Kamar yanzu yadda ake ta ya abin nan fama da gas ɗin girki.
Yawwa.
Kullum farashin nasa kusan ya ninka sau biyu a yadda aka san shi a
Kuma kana da kamfaninka kusa, ka gina kamfaninka kusa da gurin, kawai gas za ka jawo ga sai ka tada inji a gurin.
To akwai wanda ya aiko da tambaya ina ga akan gaba, wai shi Amir Ahmad, Malam Ahmad Mr. Lee Direba Jogana, Ya ce wai don Allah ya maganar yasar teku, ana yi ko a'a? Ban san ko a cikin ku akwai mai masaniya akan maganar kawo tekun jihar Arewa ɗin da ake magana ba.
A gaskiya, yasar A gaskiya ni dai ban san ana wani abu ba. Akwai dai tashar jiragen ruwa ta ya sunan garin nan?
Kuma ana Ta Baro ɗin ko ba ita ba?
Yauwa, ta Baro.
Dama ina ji ita yake magana. Tunda ita ce in an yi ta jirage manya za su iya zuwa har yankin nan.
To ai ka ga kuma to ko an yi, to an yi tashar, amma kuma ai hanyar jirgin ba yashi ba.
Shine dama shine shi ma maganar da yake yasar.
Kuma wannan yasa fa da ake magana fa tun lokacin su marigayi Premier Sir Ahmadu Bello yana da wannan abu na plan ɗinsu.
Eh. Na'am.
Eh, akwai wannan a plan ɗinsu. To kuma tun lokacin, eh, tun lokacin kowace gwamnati ta zo sai ka ga wani abu ya hana a yi.
Allah bai sa gwamnatin ta yi bai ba su tsawon rai ba.
To amma dai in ba a yi wannan ɗin ba, to ka ga ai mu ma muna cikin wata matsala.
Tunda yanzu ana ganin me tuwo na mai na wanda yake namu ne a kai kuma abin.
To.
Akwai ma wani da ya aiko da tambaya ya ce assalamu alaikum, ina muku jinjina da addu'ar Allah ya taya ku ya yi riƙo da hannaye da tsarkake zukata akan wannan gagarumin aiki da kuka bijiro da shi.
Amin.
Muna miƙa muku goyon baya da kyau daga Fama Aliyu Tsanyawa.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Eh, shi wannan addu'a yi. To gashi lokaci ya zo, 'yan mintuna suka rage, amma ranka ya kai maganar taro na ƙasa, yaushe ake sa ran za a yi wannan taro, kuma me kuke sa ran yi a wannan taro?
Eh, to mun gode. To, a shawarar dai da muka yi shine cikin wata mai zuwa.
Watan ɗaya na shekara mai kama.
In sha Allahu, in sha Allahu, eh.
To me ake sa ran za a yi a wajen wannan taro?
To a lokacin ne za mu sami dukkanin jihohin da suke arewa, za a samu wakilci.
Bari mu amsa waya ɗaya wataƙila kar mu amsa kuɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Barka ka dai, wa muke tare da shi?
Wa alaikum salam.
Ka rage talabijin ko rediyon ka.
Kuna tare da Alhassan B Waziri daga Sani Mai Nage.
Ka rage talabijin ko rediyo. Ka rage abin magana talabijin ɗin.
Ai ba.
Ba za mu ji ka ba in ba ka rage talabijin ɗin ba.
Eh, na rage ma.
To wane ne yake magana? Muna jin ka.
Kana magana da Alhassan B Waziri daga Sani Mai Nage.
To menene gudunmawarka?
Eh, gudunmawa ta shine ina manyan baki barka da zuwa.
Na'am.
To mun gode.
Kuma ne musu fatan alheri da kuma ina daɗa tunatar da su arewa nan fa da suke magana cewa ta lalace, to fa da yan arewa aka lalata ta. Da wayansu ɓangare.
To.
To.
Saboda idan ka duba za ga shekaru da dama muna da abubuwa, amma zuwan wani shugaban kasa da ya zo ya haɗa kai da yan arewa sai da aka ragargaza ta. Saboda haka sai sun nemi sun samu haɗin kan yan arewa tukuna, domin yanzu mu a gaskiya
Ta yanke. Sha.
To na'am, to
su za mu ɗiba. Domin manyan-manyan arewa ba ta gaban su. Akwai abubuwa da irin su Sardauna suka yi da dama, amma yanzu na yanzu za ga kuɗi ne a gaban su da kuma shugabanci.
to
Saboda haka Allah ya ba ku goyon baya, Allah ya sa ku iya.
Amin, amin, amin.
To madalla. Alhassan D Waziri shi ga ya ce fa wai maganar da ake ta lalacewa arewan da 'yan arewan aka lalata ta. To a gurguje cikin minti ɗaya ɗaya sai mu ji me za ku ce game da wannan.
Kuma gaskiya mana.
A hakikanin gaskiya, ba ma son dai duk waɗanda su a ce wane ne ya laifi.
Dogon Tun da gyara ake yi, magana ake ta gyara.
Yawwa, duk muna so mu rufe wannan. Abin da muke so, abin da muka bijiro da shi, mu kalli alƙiblar da muka sa a gaba.
Na'am.
Eh, kada a duba baya wane ya laifi wane bai.
Ya za a yi a gyara?
Yawwa.
To ranka ya daɗe.
To ni abin dama akwai ƙarashin tambaya da kake cewa idan taron mu ya zo.
Eh, na'am. Eh, da kuma me za a yi?
To a lokacin ne dukkanin wakilanmu na ƙasa gabaki ɗaya za su halarta, kuma sauran ƙungiyoyi da muke tare da su duk na arewacin Najeriya za su halarta, kuma a ƙaddamar da ita. Wannan nazari da muka yi na littattafai daban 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 su ma a ƙaddamar da su.
Kundayen da aka fitar.
Eh, to daga nan ne fa aiki zai kankama.
Na'am.
Eh, roƙonmu shine jama'a su taimaka su ba mu goyon baya da haɗin kai, domin wannan ba abu ne na maganar hukuma ko wani abu, abu ne na sadaukar da kai. Kowa ya ga halin da ake ciki yanzu, kusan duk inda al'amura suke na gwamnati za ta nuna kanta ita kaɗai ba za ta iya ba, sai jama'a sun tallafa.
Haka. Gaskiya.
To kuma duk abin da ya zamanto na jama'a ne, to ya kamata jama'a su san cewa nasu ne. A fito a taimaka a cimma buri.
Na'am.
Kuma daga ƙarshe idan Allah ya tabbatar da shi, to mu fatanmu shine ba mu ba, ba ma 'ya'yanmu ba, a'a, jikokin jikokinmu su ci gaba da amfana da wannan al'amari.
Masha Allah. Akwai wani kafin in sallama da ya aiko da saƙo ya ce wai ina yi wa shugabannin wannan ƙungiya fatan alkhairi. Don Allah ku jajirce domin taimakon Arewa.
Na san za ku haɗu da marasa kishi wanda za su nemi wulaƙanta ku, amma ku jure, Allah zai taimaka muku insha Allah.
Alhamdulillah.
Sako daga Bala Idris Unguwa Uku.
Alhamdulillah, wannan muna godiya, muna godiya, muna
Da shi za mu rufe saƙon wannan. Kuma masu kallo da saurare, mu ne muku albishir, wannan tattaunawa insha Allah za ta ci gaba da zuwa muku, inda za a rinka jin abubuwa ɗaya bayan ɗaya, tun da waɗannan kundaye ba mu yi bayanin ko da guda ɗaya ba abin da wannan kundi ya ƙunsa. Waɗannan jajirtattun 'yan arewa, ku ji me suka tanada, kuma wace rawa kowannen ma ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da hukumomi zai taka. Muna godiya Alhaji Abdulkadir Yusuf Gude, muna godiya Alhaji Mahmud Audi Adnan. A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim da sauran shugabanni da ke dafa mata, ni Nasiru Yusuf Ibrahim nake cewa a sha kallo da saurari lafiya.